Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanan su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa Shugaba Buhari ya taya mataimakinsa Osinbajo murnar cika shekaru 64. Haka kuma sojoji sun daƙile yunƙurin ƙungiyar Boko Haram da kutsa wani sansanin soja a Maiduguri. Za ku ji cewa farashin gangan ɗanyen mai ya haura dala 71.28 a kasuwar duniya. Bangaren labarin ƙetare ko gobara ta tashi a sansanin soja a ƙasar Equatorial Guinea inda ta halaka mutane da dama. Sai kuma ɓangaren labarin wasanni inda Manchester United ta taka wa Man City birki a cin wasanni a jere. To kanin labarin kenan, domin sauraron cikakkun su daki-daki suna na Nasiba Adam Idris. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya aika mataimakinsa Farfesa Yemi Osinbajo saƙo na taya shi murnar zagayowar ranar haihuwarsa. Shugaba Buhari ya fitar da jawabin ne a ranar Lahadi ta hannun hadiminsa ta ɓangaren yaɗa labarai Malam Garba Shehu. Buhari ya yaba wa Osinbajo, kana kuma ya ce ya alfahari da ya ɗauko Farfesa Yemi Osinbajo a shekarar 2015. Kazalika shugaba Buhari da ya bayyana Yemi Osinbajo a matsayin mataimakin da za a dogara da shi wanda ya dage ƙwarai a bakin aikinsa. Har ila yau Buhari ya ambaci wasu daga cikin halayen mataimakinsa kamar haƙuri, sanin aiki da kuma kishin ƙasa. Daga ƙarshe Buhari ya yi wa Farfesa Osinbajo fatan alkhairi a wannan sabuwar shekara da ya shiga, ya kuma roƙi Ubangiji ya dafa masa ya jagoranci al'amuransa. An yi arangama tsakanin sojojin Najeriya da mayaƙan Boko Haram akan hanyar Damaturu zuwa Maiduguri, inda shaidu suka ce sun ga mutum biyu na ci da wuta a gefen titi. Bayanai na cewa lamarin ya auku ne ranar Lahadi da safe a tsakanin garuruwan Jakana da Mainok da ke Benshek, inda 'yan Boko Haram suka yi yunƙurin kutsa wani sansanin soji, sai dai sojojin da taimakon 'yan uwansu na sama sun yi nasarar daƙile aniyar tasu. Wasu rahotanni sun ce an kashe 'yan Boko Haram da dama a yayin musayar, kana an lalata motoci da makamai, amma babu bayanin ko an kashe wasu daga cikin sojojin. Lamarin ya haifar da tsayawar ababen hawa da ke towa daga Damaturu da zumma shiga Maiduguri. Kawo izuwa haɗa wannan rahoto, kafar BBC ta tuntuɓi daraktan watsa labaran rundunar sojin Najeriya Brigadier General Muhammad Yerima, amma ya ce suna ƙoƙarin tattara bayanan abin da ya faru. Fadar shugaban ƙasa ta yi ƙarin haske game da rahotannin da ke yaɗuwa a ƙasar kan cewa gobara ta tashi a cikinta. Wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasa Malam Garba Shehu ya fita a ranar Lahadi ta ce ko kaɗan babu wata gobara da ta tashi a cikin fadar shugaban ƙasar ta Aso Villa da ke birnin Abuja. Sai dai ya ce tabbas wuta ta tashi a ranar Asabar 6 ga watan Maris, wacce ta ƙone yayin da ke tsakanin katanga da kuma wayar da ta zagaye fadar shugaban ƙasar, kuma ana tsammanin wani mai wucewa ne ya jefar da guntun karan sigari. A yayin da yake ba da tabbacin cewa babu rai ko ɗaya da ya salwanta, ballantana samun wanda ya ji rauni, ya ce hukumar kashe gobara na ci gaba da bincike domin gano musabbabin tashin wutar. Wani basarake a ƙasar Yarbawa, Oba Abdulrashid Akanbi da ke masarautar Iyo, ya yi zargin cewar wasu shugabannin Yarbawa ne ke kaɗa gangar yaƙi da zumma haifar da tashin hankali saboda zaɓen shekarar 2023 mai zuwa. Sanarwar da basaraken ya wallafa a shafinsa na Facebook da jaridar Daily Trust ta wallafa ta ce duk bata matsalar tsaron da ake ta kambamawa a kudu maso yammacin Najeriya na da nasaba ne da zaɓen shugaban ƙasa mai zuwa. Basaraken ya ce duk shugabannin Yarbawan da ke tunzara tashin hankali a yankin ba za su gama da duniya lafiya ba. Har yau a cewar basaraken, mutanen sun san cewa shugaban ƙasar da za a yi a Najeriya a shekarar 2023 zai fito ne daga yankin Yarbawa, kuma waɗannan mutane ba sa buƙatar ganin haka. To amma Sarki Akanbi ya ce ba za su goyi bayan duk wani mutum da ke neman haifar da tashin hankali a Lagos ko kuma lalata yankin kudu maso yamman ba. A karon farko a cikin shekara ta 2021, darajar ɗanyen mai ya ƙaru a kasuwar duniya, inda farashin kowace ganga ya haura dala 71.28.
Hakan na zuwa ne bayan taron ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur na duniya wato OPEC da sauran mambobin ƙasashe a ranar Alhamis, wanda ya ƙi amincewa da matsin lambar ƙara adadin gangunan da suke haƙowa a kowace rana. Farashin gangar dai ya ƙaru ne da dala 1.28 zuwa 63.98 a kan kowace ganga a ranar Larabar da ta gabata. Norbert Rocker, wani mai fashin baki a bankin ƙasar Switzerland na Julius Baer, a ranar Laraba ya yi harsashen cewa akwai yiwuwar farashin ya haura dala 70 kafin tsakiyar shekara. Hukumomin tsaro sun tabbatar da kashe wasu 'yan bindiga huɗu yayin wani artaba a ƙananan hukumomin Chikun da Birnin Gwari na jihar Kaduna. An samu manyan bindigo uku da wani gatari ɗaya hannun 'yan bindigar da ake kyautata zaton su ne masu addabar al'umma a yankunan daban-daban na jihar. Kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Kaduna, Mr. Samuel Aruwan, ne ya tabbatar da rahoton cikin wata sanarwa da ya fita a ranar Lahadi. Ya ce an samu wannan nasara ne biyo bayan rahoton da rundunar Operation Thunder Strike ta samu ta hanyar tattara bayanan sirri akan shige da ficen 'yan bindiga a tsakanin ƙauyen Katika zuwa Antena da ke ƙaramar hukumar Tachikun. Aruwan ya ce dakarun sun yi wa 'yan bindigar kwanton ɓauna a ƙauyen Antena, inda suka buɗe musu wuta da har aka samu nasarar kawar da huɗu nan take. Ya ƙara da cewa an samu nasarar kashe ƙarin wasu 'yan bindigar yayin ruwan wuta ta sama da aka yi wa maɓoyarsu a ƙananan hukumomin Chikun da Birnin Gwari. To sai kuma a ɓangaren labarin ƙetare, inda akalla mutane 20 suka mutu, sama da 600 kuma suka jikkata bayan gobara ta haddasa fashewa a wani sansanin sojoji a ƙasar Equatorial Guinea. Shugaban ƙasar Teodoro Obiang Nguema ya ce gobarar ta faru ne bayan manoma sun cinna wuta a daji har ya cimma wasu ababen fashewa a sansanin soji. Wasu hotunan bidiyo sun nuna yadda tunikewa hayakin gobara ke tashi a gidajen da ke kusa da birnin Bata, cibiyar kasuwanci a ƙasar. An kuma gano hotunan wasu ƙananan yara cikin wani hali a asibiti. Da sai kuma a ɓangaren labarin wasanni, inda Manchester United ta yi nasarar doke abokin hamayyar ta wato Manchester City da ci 2-0 a wasan gasar Premier da suka fafata a filin wasa na Etihad a ranar Lahadi. United ta yi nasarar takawa City birki a cin wasanni a jere. Kafin karawar ta hamayya, City ta ci wasa 21 a jere a dukkanin fafatawa, kuma na 28 da ba a samu nasara a kanta ba. Minti 2 da fara murza leda, United ta ci ƙwallo ta hannun Bruno Fernandes a bugun penalty. Ƙungiyar Old Trafford ta ci ƙwallo na biyu ne ta hannun Luke Shaw bayan da suka dawo daga hutun rabin lokaci. Rabon da a yi nasara akan City tun ranar 21 ga watan Nuwamba, wanda Tottenham ta doke ƙungiyar ta Etihad da ci 2-0 a gasar Premier. Da wannan sakamako, City mai fatan lashe kofi huɗu a bana tana ta ɗaya a kan teburi da maki 65, ita kuwa United tana ta biyu da tazarar maki 11 tsakaninta da City. Da kuma da rahotannin wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman ma Bashir Musa wanda shine ya tace mana labaran na yau. Ni ne Siba Adam Idris da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.